Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Aljanar ruwa ce, kashi na 28. Cike da baƙin ciki da takaici, Amriya ta jawo Yusuf ta ce, "Ina so mu bar nan wajen, don Allah." Yusuf ya ce, "Me yasa? Ba ki ga wasu masoya ba sun rungume juna? Don haka kawai ki bari na siya miki." Saurin cire jikin shi Kabir ya yi daga na Zainab ya ce, "Ke wace irin mahaukaciya ce? Ta yaya za ki rungume ni a gaban jama'a? Ba ki da hankali ne? Ka yi haƙuri, ka ji my love." Cike da takaici Amriya ta ɗauke idanuwanta da kansu. Ta kalli Yusuf ta ce, "Sweetheart, ni wannan nake so." Ta yi nuni da hannunta. Da sauri Kabir ya jiyo jin kamar ya san wannan muryar. Haɗa ido suka yi da Amriya, a take gaban shi ya faɗi. Amriya ta ci gaba da faɗin, "Sweet, wannan nake so." Yusuf ya ce, "Kada ki damu, zan siya miki ko ma wanne ne." Wani irin kishi ne ya turnuƙe zuciyar Kabir. Nufan inda suke yayi tare da jan hannun Amriya ya ce, "Wa ya baka izinin fita da matar wani? Kai ɗin waye?" Ke kuma, ya faɗa yana kallon Amriya. "Dama ashe ke 'yar iska ce, uban wa ya baki izinin fita da wani namijin? Dama abin da ke faruwa kenan idan ka auri karuwa." Tas Amriya ta tsinka wa Kabir mari. Zaro idanu jama'an wajen suka yi, nuna Kabir Amriya ta da ɗan yatsanta cikin ɓacin rai ta ce, "Har kai waye da za ka zo ka nemi cin min zarafi a gaban jama'a? Shin na taɓa ganin ka ne ko kai ɗin mijina ne da za ka zo kana ci mutunci? Ban san ka ba, ba ka san ni ba, to ina ruwanka da ni? Ka zo da masoyiyarka, ni ma na zo da nawa, shin akwai wani laifi ne a ciki? To ka sani, aure ne ya haɗa ni da kai kuma yanzu ya raba, don haka ba ka da iko a kaina. Ba ka san irin muguwar tsanar da na yi maka ba. Tsanar da na yi maka ko a ma'auni ba zai iya. Kuma ka yi na farko, ka yi na ƙarshe. Kada ka sake gigin ƙara aikata min haka, don wallahi abin da zan maka ba za ka ji daɗi ba." Idanuwan Kabir ne suka kaɗa suka yi jajir, cikin zafin rai ya ce, "Ni kika mara? Kin manta waye ni?" Amriya ta ce, "Ta ya zan iya mantawa da kai? Dama ai mutum baya taɓa manta alherin da mutum ya masa. Kai baka taɓa min alheri ba, akasin haka ma zalunta ta kai." Kallon shi ta ce, "Tsayawa yin magana ma da kai ɓata lokaci ne." Mai da kallon ta kan Yusuf ta ce, "Sweet, don Allah ka zo mu tafi mu bar wajen nan. Na ga 'yan hassada da ƙeta sun cika nan wajen." Zuwa dab da wajen Zainab ta ce, "Ke me ma sunanki? Wallahi Kabir ya fi ƙarfinki. Kada ki sake ki yi wasa da wuta, domin kuwa idan ta fusata ba za ki ji daɗi ba." Kallon Zainab Amriya ta ce, "Ke dakata, ni ba sa'ar wasan ki ba ce. Ki je ki fara da matsalar da ke damun ki kafin ki ƙara faɗawa wata matsalar. Wallahi duk abin da na miki to ke kika siya da kuɗin ki." Tsintar kansa Kabir yayi da yin shiru. Amriya na kaiwa nan ta bar wajen. Bin bayan ta Yusuf yayi. Tsaki Kabir ya ja, ganin kallo gaba ɗaya ya koma kansa. Ficewa shi ma yayi daga wajen, inda Zainab ta bi bayansa tana kiran sunansa. Shiga cikin motar yayi ya tada motar, sannan da mugun gudu ya bar harabar wajen. Zainab na isowa ta ga ya bar mall ɗin. Tunda suka fara tafiya babu wanda ya ce da wani cikanka. Yusuf ya yi ƙarfin halin faɗin, "Me yasa kika tozarta Kabir a bainar jama'a? Kuma me yasa kika ce min masoyinki bayan kuma kin san ni ba masoyinki ba ne? Haba Amriya, shi fa mijinki ne. Bai kamata a ce kin masa irin wannan rashin mutuncin ba. Bai kamata ba ki mare shi ba. Me yasa Amriya, me yasa?" Ɗago fuskanta ta yi wanda suka jiƙu da hawaye ta ce, "Duk abin da na yi masa shi ya siya da kuɗinsa. Ni menene bai min ba? Zagi, duka, babu abin da bai min ba. Tabbas bai kamata a ce na mare sa ba, amma me yasa zai ce min karuwa? Kalman da na tsana a kira ni da shi. Ba iya ni kaɗai ba, ko wata macen da ta san darajar kanta da ƙiman kanta ta ɗiya mace ba za ta so a kira ta da wannan kalmar ba ta karuwa. Yana min duk abin da ya ga dama, ban taɓa ramawa ba, amma yau ya kai ni ƙololuwa matuƙar ƙarshe, shi ya sa na mare sa, kuma na san hakan bai dace ba, bai kamata a ce na mare sa ba, amma duk abin da na masa shi ya siya da kuɗinsa." Ci gaba da tuƙin Yusuf ya har suka isa gida. Tuƙi yake yi ba tare da ya san inda yake nufa ba. Maganganunta ne suka fara mai yawo a cikin ƙwaƙwalwarsa. Baka san irin muguwar tsanan da na yi maka ba, tsanan da ko ma'auni ba zai iya aunawa ba. Kuma ka yi na farko, ka yi na ƙarshe. Ko da gigi kada ka ƙara aikata min irin haka, don wallahi abin da zan maka.
Sai ya fi haka. Dafa kansa ya yi yayin da idanuwansa suka kaɗa suka yi jajir kamar garwashin wuta. Birki ya ja a tsakiyar titi. Dafa sitiyarin ɗin motar ya yi, ya kalli madubin cikin motar, ya ga shatin hannunta a fuskarsa. Shafa fuskarsa ya yi yayin da yake jin zuciyar shi na yi masa tiriri ƙuna. Ni Kabir mace ta mara? Kuma ban yi komai a kai ba? Ta ya hakan zai faru? Duk da cewa ba mutum ba ce, aljanar ruwa ce, amma hakan ba zai sa na kasa ɗaukan mataki ba. Dole ne na hukunta ta daidai da laifin da ta aikata min. Kuma za ta min bayanin wane ne wancan wanda take kira masoyi. Hon ya ji ana masa, hakan ya sa ya tada motarsa ya bar wajen. Direct gida ya nufa inda bodyguard suka buɗe masa gate. Ko gama parking bai yi ba ya shiga gida.
Ganin ran shi a ɓace ya sa Mom ta ce, "Son, me ya faru? Wani ya ɓata maka rai ne ko kuma Zainab ba ta yi maka ba?" Kabir ya ce, "Eh wallahi ba zan ɓoye miki ba, ba na son wannan yarinyar. Idan na aure ta wahala kawai za ta sha domin kwata-kwata yarinyar ba ta kai level ɗin da zan ganta na yaba ba. Please Mom, ki taimaka min." Murmushi Mom ta ce, "Yanzu Zainab me ya same ta da za ka ce ba ta yi maka ba? Kuma wallahi kun dace da juna." Kabir ya ce, "Ba dacewa ba ko menene, ni dai yarinyar nan ba zan aure ta ba, wannan shine gaskiya." "Kabir," Mom ta faɗa a tsawace tare da nuna shi, ta ce, "Idan kai ka cika ɗan halak to kada ka aure ta, ka ga abin da zan maka." Tsawar da Mom ta yi ne ya fito da su Dad da kuma Anty Amarya da Sinadara. Dad ya ce, "Karima, me ya faru? Me yasa kike yin ihun kiran sunan Kabir?" Mom ta ce, "Shin kana mamakin wannan yaron?" Dad ya ce, "Eh, ba ɗanki ba ne? Ai bai kamata a ce ki dinga tsawatar mai ba. Kamata ya a ce ki gargaɗe shi ko kuma ki ba shi shawara. Abin da ya kamata kenan. Please Karima, ba na son abin da zai tayarwa da kowa hankali. Tukunna ma me ya faru?" Dad ya tambayi Mom. Girgiza kai Mom ta yi ta ce, "Babu buƙata, kowa zai iya tafiya." Rasa abin cewa Kabir ya yi. Nufa inda Mom take yi ya ce, "Mom, Allah ya baki haƙuri, ki yi haƙuri ki yafe min. Na miki alƙawarin cewa ba zan ƙara bijirewa umarninki ba. Zan yi duk abin da kike so. Ba zan ƙara ɓata miki rai ba, ki yi haƙuri." Dakatar da shi Mom ta yi da faɗin, "Ba na buƙatar haƙurinka, ba na buƙatar abinka, ka riƙe. Kuma ba na son ka auri Zainab ɗin, shi kenan hankalinka ya kwanta? To na faɗa, na yi cancelling ɗin aurenka da Zainab. Dama na san wannan la'ananniyar yarinyar can ta yi maka asiri. Tun da nake baka taɓa bijirewa magana ta ba, amma zuwan Amriya gidan nan komai ya caɓe, babu damar na yi maka magana ka ji saboda ta asirce min kai." "Karima," Dad ya faɗa a tsawace. Cike da ɓacin rai Dad ya ce, "Karima, ki gyara kalamanki. Ina ruwan Amriya a wannan zancen? Dan ita ta kasance ba mutum ba shine kike zarginta da mugun nufi? Ni na ma fara zarginki wallahi, maybe ma abin da Amriya ta faɗa akan ki gaskiya ne ba ƙarya ba." Fashewa Mom da kuka ta yi ta ce, "Shi kenan hankalinta ya kwanta. Gashi nan tana ƙoƙarin raba ni da ahalina. Wannan wace iriyar masifa ce? Ni da gidana amma ake ƙoƙarin raba ni da 'ya'yana." Kallon su Nadira da Khalid Anty Amarya ta yi ta yi musu nuni da hanyar waje. Jiki a sanyaye suka miƙe tare da ficewa daga part ɗin. Anty Amarya ta ce, "No Mom, bai kamata a ce mahaifiya kamar ki kina irin wannan furucin ba. Ke ma fa kin haifa kuma ba za ki so a ci mutuncin 'ya'yanki ba. Ki kwantar da hankalinki, komai zai yi daidai. Bai kamata kina tayar da hankalinki akan abin da bai kai ya kawo ba." Mom ta ce, "Kenan ban san abin da nake yi ba ko? Ko an ce miki ke ma ban san ƙulla-ƙullen da kike yi ba? To wallahi Zainab ki kiyaye ni. Ni ba sa'ar wasan ki ba ce. Ki riƙe girman ki na riƙe nawa. Kar ki sa ni daina ganin mutuncinki." Grandma ta ce, "Wai me ke damun ki ne Karima? Shin wani abu yau kika sha ko me? Yanzu tsabar rashin kunya a gaban nawa kike faɗin irin wannan maganganun? Ko kunya ba kya ji? To maza maza kowa ya watse kafin na ɓata muku rai." Ƙwanƙwasa ƙofan gidan Dr. Khadija ta yi. Tashi ɗaya daga cikin bodyguard ɗin gidan ya yi, ya nufi wajen gate ɗin tare da buɗe ƙofar. Ganin Dr. Khadija ne ya sa shi saurin buɗe ƙofar. Shiga ciki Dr. Khadija ta yi ta kalli ko'ina a harabar gidan. Sannan ta girgiza kanta ta ce, "Shekara da shekaru kenan rabona da na ɗora ƙafana a wannan gidan. Wacce ta yi sanadiyyar bari na gidan nan ita ce ta kuma sanadiyyar dawowata. Yau ba gobe ba kowa zai san abin da kika shuka, Karima." Can cikin gidan ta nufa tare da ƙwanƙwasa ƙofar falon.
Anty Amarya ta ce, "Grandma, kamar na ji ana ƙwanƙwasa ƙofa, bara na je na buɗe ƙofa." Buɗe ƙofar Anty Amarya ta yi ta ga baƙuwar fuska. Gaishe ta Anty Amarya ta yi. Dr. Khadija ta amsa, sannan Dr. Khadija ta ce, "Karima na nan kuwa?" Anty Amarya ta ce, "Eh, tana nan, shigo." Shigowa ciki Dr. Khadija ta yi kamar an ce Mom ta juyo. Juyowa Mom ta yi, lokaci guda suka haɗa ido da Dr. Khadija. Gaban Mom ne ya yi mummunan faɗuwa yayin da zuciyarta ya fara dukan uku-uku. Murmushi Dr. Khadija ta yi ta ce, "Kina mamaki ne? Kin ga ban mutu ba ko? Baki ci galaba a kaina ba." Cikin fusata Dad ya ce, "Me ya dawo da ke gidan nan bayan baƙin ciki da ƙunci da kika sanya mu a ciki? Wato ƙara dawowa kika yi domin ki ƙara saka mu a wani ƙuncin kamar yadda kika yi shekarun baya da ya wuce. Maza zo ki fita, ba mu buƙatar ki, mayaudariya, maciya amana." Grandma ta ce, "Muhammad, bar ta tukunna, ni zan yi maganinta. Ke Khadija, kalle ni nan." Kallonta Dr. Khadija ta yi. Grandma ta ce, "Wato kin ƙara dawowa ne domin ki ƙara haddasa wani fitinan ko? To ta Allah ba taki ba, baki isa ki ƙara yi wa wannan ahalin komai ba. Don haka maza ki fice kafin na ɗauko taɓarya." Hawaye ne suka fara saukowa daga ƙuncin Dr. Khadija. Dr. Khadija ta ce, "Ba zan ga laifinku ba, laifin wacce ta haɗa mu da ku zan gani. Na zo gidan nan ne ba don komai ba, sai don na tona asirin abin da ba ku sani ba na tsawon shekaru. Ina so ku bani dama, don Allah zan faɗa muku gaskiyar abin da ya faru." Kallon Dad Dr. Khadija ta ce, "Tabbas abin da Amriya ta faɗa muku gaskiya ne, babu ƙarya. Matarka ta farko, wato Fatima, tana raye bata mutu ba, kuma tana kulle a cikin wannan gidan tsawon shekaru ba tare da an sani ba. Amriya ce kawai ta iya gano inda matarka take." Kallon ta Dad ya ce, "Dama wanda ya riga da ya mutu yana dawowa ne? Wato zuwa kika yi domin ki ƙara cusa baƙin ciki a zuciyata. Bar nan, ba na son jin komai da zai fito daga bakinki." Dr. Khadija ta ce, "Zan tafi, amma ba zan bar gidan nan ba ba tare da na tona asirin wannan shaiɗaniyar ba." Murmushin ƙeta Mom ta saki sannan ta ce, "Yanzu Khadija, wane laifi na aikata da kike son wargaza gidana? Me na aikata miki? Wane abu na tsare miki a rayuwarki? Me yasa kike son ganin bayana ƙarfi da yaji?" Grandma ta ce, "Karima, rabu da ita, so take ta lalata miki aurenki, to ta Allah ba tata ba. Maza zo ki fita kafin na sakar miki karnukan gidan nan." Wani kukan baƙin ciki ne ya ziyarci Dr. Khadija. Dr. Khadija ta ce, "Ku yarda da ni, wannan matar shiɗaniya ne." Mom ta ce, "Dad Kabir, don Allah ka kore ta ta bar gidan nan saboda wannan matar munafuka ce." "Ke ce dai babbar munafuka," suka ji Khalisat ta faɗa, ta ci gaba da faɗin, "Ƙwarai kuwa ke ce munafuka." Tsinka mata mari Dr. Khadija ta ce, "Duk abin da zai faru kar ki kuskura ki ƙara ce mata munafuka, saboda a haife ta haifi sama da ke, kuma ita ɗin a matsayin mahaifiyarki take." Allah ya kiyaye, Allah ya min katangar ƙarfe da wannan shaiɗaniyar algunguma mara imani. Wannan matar bata cancanci a kirawo ta da kalmar uwa ba, domin kuwa yin hakan kuskure ne. Dad ya ce, "Ke Khalisat, kin san abin da kike faɗa kuwa? Kina da hankali kuwa? Baki san cewa a matsayin mahaifiyarki take ba?" Ya ƙarashe maganar ranshi a matuƙar ɓace. Khalisat ta ce, "Dad, ka yi haƙuri da abin da zan ce. Gaskiya ita ba a matsayin mahaifiyata take ba, saboda mahaifiyata ta fi ta daraja da ƙima, kuma ita wannan azzaluma ce mara zuciya mara tausayi." Maganganunta ne suka sauka akan dodon kunnuwan Khalid da kuma Kabir da ke saukowa daga upstairs. Bata ankara ba ta ji saukan mari akan kuncinta. Dafe kuncinta Khalisat ta yi. Idan ran Khalid ya yi dubu to ya ɓaci, ya ce, "Khalisat, kina cikin hayyacinki kuwa? Wacce ta rene mu ta kula da mu tamkar yaranta, ta nuna mana soyayya kamar yadda ita ma mami iyakar abin da za ta yi mana kenan. Shi ne yake kallon tsabar idanuwanta kike faɗa mata magana son ranki kamar ita ɗin sa'arki ce?" Khalisat ta ce, "Wallahi matar nan ba ta son mu, illa son cutar da mu da take ƙoƙarin yi. Amriya ce kawai take dakatar da ita, amma da tuni ta gama da Kabir ta kashe kowa na wannan ahalin." Fashewa Mom ta yi da kuka ta ce, "Yau a gaban idona ake min ƙarya cewa ina ƙoƙarin cutar da ahalin nan. Me yasa zan yi muku haka? Khalisat, duk da irin alkhairin da ya yi muku, amma irin wannan abin za ku saka min da shi? Dama an ce ɗan adam butulu ne." A take ta fara tarin ƙarya tana zub da hawaye.
Haƙuri su Kabir da Dad suka shiga bata. Cikin fusata Kabir ya nufi inda Khalisat take tsaye ba tare da ɓata lokaci ba ya fisgo ta. Sannan ya shaƙe mata wuya ya ce, mahaifiyata sa'ar ki ce, wallahi kuma idan wani abu ya sami mahaifiyata sai kin ɗanɗana kuɗarki. Murmushi Khalisat ta yi ta ce, mahaifiyarka ko mahaifiyar Basaja? Ta dolantar da ku, ta saka ku cikin duhu. Babu abin da idanuwanku ke gani sai duhu. Amiriya ta yi ƙoƙarin fidda ku cikin haske amma kuka ƙi fahimtar ta. Da wacce kake kira mahaifiya na son ka ba za ta yi ƙoƙarin cutar da rayuwarka ba. Idan haka ne me yasa ta kashe Ummi? Da sauri Kabir ya sake ta ya ɗago da idanuwansa wanda suka kaɗa suka yi jajir ya ce, wannan wace irin maganar banza kike? Khalisat ta ce, ni ba maganar banza nake ba, amma ni na san tabbas cewa ita ce ta kashe Ummi kuma sannan ta ɓatar da Salma. Gaba ɗaya suka haɗa baki wajen faɗin what? Dadi ya ce, to menene hujjarki na faɗin haka? Gaya min wacce hujja gare ki? Ni ce hujja. Suka ji an faɗa. Juyawar su ke da wuya suka ga Salma duk ta bi ta rame ta yi baƙi. Da sauri su Nadira suka je suka rungume ta. Fashewa Salma ta yi da matsanancin kuka mai taɓa zuciya. Nadira ta ce, Salma wace ce ta yi miki wannan abin? Ina kika je cikin waɗannan kwanakin ba tare da kin dawo ba? Salma ta ce, babu inda na je, hasali ma mom ita ce ta ɓatar da ni ba tare da kowa ya sani ba, kuma tabbas ita ce ta kashe Salma, ta raba ta da rayuwarta saboda son kanta da son abin duniya.
Dafa kanshi Kabir wanda ke mugun sara mai. Kallon Mom yayi wacce ta yi zuru-zuru. Kabir ya ce, Mom, shin abin da Salma ta faɗa gaskiya ne ko kuwa ƙarya take miki? Shiru Mom ta yi ta rasa wani ƙarya za ta kuma yi a wannan karin. Grandma ta ce, ba shiru aka ce ki yi ba Karima, tambaya ce mai sauƙi. Shin ke kika kashe Ummi kuma kika ɓatar da Salamatu? Mom ta ce, wallahi ƙarya ake mun. Saboda me zan kashe Ummi, me ta tare mun? Menene riba ta idan na kashe ta? Wallahi wannan abin kawai haɗa mun aka yi domin a ga an raba ni da gidan aurena. Kabir ya ce, to Salma, kin dai ji abin da Mom ta faɗa, ta ce bata san wani batun kisa ba. Salma ta ce, haba Mom, ramin ƙarya fa ƙurarre ne, ki faɗi gaskiya, ki ji tsoron Allah. Duk da cewa ta sanadiyan ki na zo duniya, amma hakan ba zai sa na rufa miki asiri ba. Ki yi haƙuri Mom, ke mahaifiyata ce, amma dole yau sai gaskiya ta yi halinta. Tabbas babu ƙarya, ke kika kashe Ummi a gaban idona. Ta dinga baki haƙuri. Bata ƙarasa ba kuka ya kubce mata. Sosai take kuka, idanuwanta suka koma ciki suka yi jajir. Cikin shashshekar kuka Salma ta ce, babu abin da Ummi bata ce ba don kawai ki rabu da ita. Babu ko ɗigon imani bare tausayi. Kika samu kwalba kika fasa mata a kai. Hakan bai sa ta daina roƙonki ba. Na dafa kafaɗanki na ce ki ɗau raina a madadin nata, amma kika ƙi saboda son zuciyarki. Haka kika samu wuƙa kika kashe wacce bata ji ba bata gani ba. Ta ƙarashe maganar tare da fashewa da wani irin kuka. Jikin kowa na falon ne ya ɗau zafi, wani iriyar kasala ta ziyarci kowannensu. Khalisat ta ce, ko yanzu ma ba ku yarda ba, to ina da wani proof ɗina. Zura hannunta ta yi aljihun rigarta ta ɗauko wayanta, sannan ta yi connecting da TV ta sa play. Mom ce ta bayyana akan sikirin ɗin TV inda Ummi ke ba ta haƙuri, amma sam tsabar rashin imani ta kashe ta.
Cikin kowanne ya ɗori ruwa. A take Mom ta haɗe rai cikin daka tsawa Dad ya ce, Karima, shin wannan ke ce da gaske? Mom ta ba shi amsa da faɗin, ƙwarai kuwa ni ce, tabbas ni ce nan ba kowa ba. Kuma ba iya ita kaɗai ba, sai na hallakar da kowa na wannan familin kamar yadda na tsara. Kabir kam ji yake kamar mafarki yake. Dad ya ce, Karima, why? Dama Allah ya bar min raina ne domin na ga wannan baƙar ranar? Dama cin amanar ahalin na kike da ku 'ya'yan cikinki baki bari ba, me yasa Karima? Mom ta bashi amsa da faɗin, fansa. Tabbas na shigo wannan ahalin ne ba don komai ba sai dai na ɗauki fansar abin da aka aikata min na wajen shekara da shekaru. Kuma tabbas sai na ɗauki fansa akan wannan ahalin. Tana kaiwa nan ta kwashe da dariya tana mai faɗin, wallahi ba ku ga komai ba. Kai kuma Kabir, tabbas ba ni bace mahaifiyarka. Kamar yadda Amriya ta faɗa tun farko, ni kawai na riƙe ka ne a matsayin ɗana domin idan lokacin salwantar da rayuwarka ya yi wa ƙungiya sai na kashe ka.
Hawaye ne suka fara bin kuncin Kabir ya ce, "Mom, please, na roƙe ki ce min ƙarya kike yi. Wasa kawai kike yi." Haɗa rai Mom ta ce, "Ƙwarai kuwa, ba ƙarya nake faɗa maka ba, gaskiya na faɗa ɗin, domin ni ɗin ba mahaifiyarka ba ce." Jiri ne ya fara ɗiban shi, faɗuwa Kabir ya yi sumamme. Hankalin kowa ya tashi, su Dad suka yi kan shi da sauri tare da jijjiga shi. Babu abin da kake ji a gidan sai kukan Sinadara. Ruwa Khalid ya ɗauko sannan ya watsa masa, amma bai ko motsa ba. Hankalinsu ba ƙaramin ƙara tashi ya ba. Cikin ɓacin rai Daddy ya shaƙe wuyan Mom ya ce, "Dama da tantiriya nake rayuwar aure ban sani ba. Ban taɓa zaton haka daga gare ki ba, tabbas dole ki girbi abin da kika shuka." Ture Dad Mom ta yi ya faɗi, da sauri Sadiq suka nufi inda yake, ɗaga shi suka yi tare da zaunar da shi. Babu ɓata lokaci hawan jinin Daddy ya tashi. Hankalin kowa na gidan ba ƙaramin tashi ya yi ba. Fashewa da dariya Mom ta ce, "Ina farin cikin ganin wannan ahalin cikin ƙunci da damuwa. Kamar yadda kuka saka ni ƙunci, ni ma sai na ga bayan ku." Cicciɓar Dad da kuma Kabir suka yi suka nufi hanyar waje da shi. Cikin mota suka nufa da su, Khalid ya tada motar sannan yi wa bodyguard magana da su buɗe ƙofar. Ganin ko yunƙuri buɗe ƙofar ba su yi ba ya sa ran Sadiq ya ɓaci. Fitowa Sadiq ya yi cikin motar ya ce, "Ba ku da hankali ne? Ba ku ga rayukan mutane na cikin haɗari ba ne? Maza ku buɗe ƙofar kafin ranku ya ɓaci." Ɗaya daga cikin bodyguard ɗin ya ce, "Ba a ba mu umarnin mu buɗe muku ƙofa ba. Haka zalika wannan gidan mallakin uwar shaiɗanu ne. Babu wani mahaluki da ya isa yi ƙoƙarin fita daga gidan nan domin wannan gidan maƙabartar ku ce." Mutuwar tsaye Sadiq da Khalid suka yi, rasa abin cewa suka yi. Ji ya yi gaba ɗayan duniyar ma ta ishe shi. Dariya gaba ɗayansu suka kwashe da shi, ɗaya daga cikinsu ya ce, "Kuna mamaki ne? To mu ɗin ba bodyguard ɗinku ba ne kamar yadda kuka yi tsammani. Mu ɗin 'yan ƙungiyar asiri ne, uwar shaiɗanu kawai muke yi wa aiki ba ku ba. Mun zo gidan nan ne ba don komai ba, don mu taimaka wa uwar shaiɗanu domin ta cika burinta a kanku." Haɗa hannayensa Sadiq ya yi waje guda ya ce, "Don Allah ba don mu ba, ku taimaka ku bar mu mu fita. Kuna dai ganin rayukansu yana cikin hatsari. Ku bari mu kai su asibiti don Allah." Ya ƙarashe magana hawaye na shirin zubo masa. Dariya suka kuma kwashewa da shi a karo na biyu, suka haɗa baki wajen faɗin, "Ku da fita sai dai gawar ku ba ku ba." Ran Sadiq da Khalid ne ya ɓaci, lokaci ɗaya suka yi kan bodyguard ɗin domin su koya musu hankali. Kokawa suka fara yi da juna. Cikin rashin sa'a kuwa 'yan ƙungiyar asiri suka haɗu suka dinga dukan Khalid babu ƙaƙƙautawa. Ga su Dad da Kabir rai a hannun Allah. Sai da suka farfasa wa su Khalid jiki sannan suka wurgar da su. Ba su ji su ko ina ba sai jikin bishiyar gidan, yayin da kan Sadiq ya fashe ya fara jini, shi kuma Khalid ya suma. Cikin tsananin ciwo Sadiq ya yi yunƙurin miƙewa, amma haka akan rashin sa'a a take jiri ya ɗibe shi ya faɗi sumamme. Wallahi ba ku ga komai ba sai na azabtar da ku irin azabtar da ko sunanku ba za ku iya tunawa ba. Fatima da ke ɗaɗɗaure ta ce, "Karima, ki dakata haka, kin riga da kin azabtar da ahalin nan, ya isa haka don Allah, ki yi haƙuri ki yafe duk abin da aka yi miki. Ko Allah muna masa laifi ya yafe mana, bare kuma mutum ɗan adam." Mom ta ce, "Ni kuma bani da zuciyar yafiya. Ba na yafe duk abin da mutum ya yi min kamar yadda na faɗa muku tun farko. Dole sai na kawo ƙarshen wannan ahalin tukunna zan samu sukuni." Dr. Khadija ta ce, "Karima, me yasa shekara da shekaru kina gallazawa wannan ahalin ba tare da kowa ya sani ba? Haka kika raba ni da ahalina, kika min sharri akan abin da ban aikata ba kika ce na yi. Meye kuma na ya rage na mugunta? Ya isa haka. Ko dan kin ga ba mu samu wacce za ta taka miki birki ba, to ni ina da wacce za ta taka miki birki, wallahi sai kin gana a ayarki zaƙi." Mom ta ce, "To shikenan, ina jiran duk wacce za ku kirawo, ina jiranta." Da sauri sa'anta amarya da Dr. Khadija suka fita suka nufi hanyar waje. Tarar da su Sadiq suka yi a yashe cikin jini, sosai suke kuka, sun rasa yadda za su sa rayuwarsu. Cicciɓarsu suka yi suka nufi fat ɗin Sinadara da su, inda kowacce ta fara kula da mijinta. Kwantar da su Daddy aka yi, yayin da Anty Amarya ta fara bawa Daddy magani ya sha.
Bayan awa 3 jikin kowannensu ya lafa yayin da su Sadiq suka farka. Kuma Dr. Khadija ta yi iya bakin ƙoƙarinta. Kowa ya tashi, amma banda Kabir wanda har yanzu bai ko motsa ba.
Hankalin su Khalid ne ya fara tashi. Dad ya ce, "Me yasa har yanzu Kabir bai tashi ba? Don Allah ku ceci rayuwar ɗana. Ba na son wani abu ya same shi." Dr. Khadija ce, "Na iya bakin ƙoƙari na wani ganin ya farka, amma babu alamun zai farka. Ina tunanin fa ya yi doguwar suma." Gaban kowannensu ne ya faɗi. Grandma ta ce, "Khadija, doguwar suma fa kika ci, yanzu menene mafita?" Dafe kanta Anti Amarya ta tana mai nazarin mafita a gare su. Da sauri Anti Amarya ta ɗago sannan ta ce, "Akwai mafita." Juyowa gaba ɗayansu suka yi suka haɗa baki wajen faɗin, "Menene mafita?" Anti Amarya ta ba su amsa da faɗin, "Amriya." Ƙwarai kuwa Amriya ita ce mafita. Za ta iya taimakon sa da kuma taimakon Allah za a iya ceton rayuwar shi. Dr. Khadija ta ce, "Da ƙyar Amriya ta yarda ta zo, saboda ta faɗa min cewa ba za ta ƙara tako ƙafarta cikin wannan gidan ba. Kuma yanzu ba ƙaramin tsana ta yi wa Kabir ba. Da ƙyar mu iya shawo kanta ta zo." Khalid ya ce, "Insha Allah za mu iya iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin ta zo." Ɓalla ƙofan suka ji an yi. Ras gaban Amriya ya faɗi, zuciyarta ya fara dukan uku-uku. Dafa ta Dr. Amina ta ce, "'Yata Amriya, me ya faru?" Amriya ta ce, "Ammi, jikina yana bani cewa ahalina da na baro suna cikin halin tsaka mai wuya. Tun ɗazu gabana yake ta faɗuwa." Yusuf ya ce, "To ki je ki gani mana ko kuma mu je." Sai a lokacin Amriya ta tuna irin cin mutuncin da suka mata. Amsa ta bawa Yusuf da faɗin, "Ba zan je ba, na fasa. Na riga da na ɗaukar wa kaina alƙawarin ba zan sake sanya ƙafafuwana a wannan ahalin ba. Don haka su nemo wa kansu mafita ba tare da taimakona ba." To masu sauraron wannan littafi na Aljanar Ruwa, ga duk wanda ya ci karo da wannan labarin sannan kuma ya rasa ina ne zai samu ci gaban labari, kai tsaye ya tafi YouTube channel ɗina mai suna Hafsat TV Channel ya yi searching ɗinta. Zai kai shi har kan wannan YouTube channel ɗin mai suna Hafsat TV Channel. Ko kuma mutum ya rubuta Aljanar Ruwa sannan ya rubuta part ɗin da yake buƙata a YouTube channel ya yi searching ɗin shi. Zai tabbatar da ya samu ci gaban insha Allahu a cikin YouTube channel ɗina. Na gode.